Na'am. Na'am. Bismillah, alhamdulillah. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. نعم، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. Ɗauke shi daga wajen baka ba za ka yi gani da shi ba, ko ba karatu za ka yi da shi ba? Me za ka yi da shi? Ba na karatu ba ne, ni ma na nesa ne, ka gane, ba za ka yi karatu da shi ba, kana sa shi za ka ji ba zai ma ba. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، yau 18 ga watan Rabiul Awwal, shekara ta 1443 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 25 ga watan 10 shekara ta 2021. Muna cikin littafin Jami'ul Imam Tirmidhi, sannan har yau muna cikin abwabu salatu an Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Za mu tashi babi na 54, babu ma ja a fi fadl saffil awwali. Kaji ba? Babin da ya zo cikin falalar sahun farko, tunda har yanzu muna cikin sallah dai, ko an gane an yi kiran sallah, ai an kirawo ku kun tawo masallaci, ko kuwa mun faɗi falalar tawowa masallacin a zo a yi sallah a jami'i. To an shigo masallacin kuma, to dai duk gai dan za mu shigo har sallar ma duk zai zo ya taima bayanin sallar ma. To kuma sahun farko, sahu da za a fara yi, falalar kai garaje ka zo a ce kana sahun farko, shi za mu ja yanzu. Ma ja fi fadl as-saff al-awwali, babi ne da ya zo kan bayani wajen falalar sahun farko. Haddathana Qutayba qala haddathana Abdul Aziz ibn Muhammadin an Suhayl ibn Abi Salih an abihi an Abi Hurairah, daga Abi Hurairah qala, Abu Hurairah ya ce, qala Rasulullah, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, khairu sufufin rijali, fiyayyen sahun mazaje, awwaluha, farko. Daga ga falalan mata isa. Fiyayyen sahun maza da za a yi ta sahu, a yi ta sahu, wanne ya fi alkhairi a wajen Allah? An gane ai ma'ana ya fi falala, ya fi lada, shine ma'ana khairu din a nan. Awwaluha, sahu na farko, wa sharruha, mafi sharrin sahun mazaje, akhiruha, na ƙarshe. Dan Allah kai ka yadda ka zama na ƙarshe? Kaji an ce shine mafi sharri, ba ce aka yi mai sharri ba ma fa. Dan nan duk gaba ɗaya da khairu da sharru a nan fi'il tafdili ne, asalinsa a khairu ne wa a sharru. Sai aka ga da nauyi a baki, sai Balarabe ya gina nauyi a baki, sai ya share alhamza din, sai ya ce khairun wa sharrun, amma asalin su fi'il tafdili ne. Mafi sharri shine haka zaka ce, mafi alkhairi, mafi sharrin sahun mazaje na ƙarshe. Ya za ka zama na ƙarshe? Baka zo da wuri ba. Allah ya tsare mu. Wa khairu sufufin nisa'i, mafi alkhairin sahun mata, ahiruha, shi kuma na ƙarshe. Wa sharruha, mafi sharrin sahun mata, awwaluha, na farko. An gane, wasu malaman suka ce wai idan masallacin da maza ne, kaga su aka sare a baya ake barin su, banda idan nasu daban ne. Wasu kuma suka ce amini dan a nan Annabi bai ware ba. Wurin a gane karatun, an gane yadda aka saki wancan karatun haka aka saki wannan, ko da su kaɗai mata za su yi sallah. An gane, mafi alherin sahun su ƙarshen sa. An gane, mafi ainihin wato sharrinsa farkonsa. Wasu suka ce a'a, idan da maza ne, saboda ai idan suka zama sahun farko farko, an gane, su ne suka fi dab da maza ai, tunda ƙarshen sahun maza ko daga nan ainihin farkon sahun mata yake farawa. To ai za su fi yawan ganin matsaloli da harkoki da motsin maza. Maza ma za su iya ganin ainihin wato motsinsu. Walau mutum ya ruku'u ma za ga yana leƙen wata macen ma misali. Na fata an gane. Walaqad alimna al mustaakhirin minkum, ko walaqad alimna al Mustaqdimin, kamar yadda Allah ya faɗa, akwai wanda suke dawowa daga ƙarshe ma, daga ƙarshe suke towa, wai kawai da in yi ruku ya ringa kallon wata mace da yake so ya kalla. Kaji ba ko ya zubi Allah ya ce na san irin waɗannan mutanen. To duk zai iya yiwa haka. To si isa a nan ya zama shine mafi sharri. Ana Abi Huraira, daga Abi Huraira, yana ɗaya daga cikin almuksirina ko asaba ko wanda duk ya fi su yawan rawaito hadisan Annabi, ya rawaito hadisi 5374. Yace ana Abi Huraira, daga Abi Huraira radiyallahu anhu, annahu qala, ya ce qala Rasulullah, Annabi ya ce khairu sufufir rijali, ay anna afdala sufufir rijali, fiyayyen sahun mazaje, wa akfaruha thawaban, wanda yafi lada, yafi yawan lada, awwaluha, na farko. Saboda me? Lianna Allah ta'ala, kun ji dalili, saboda Allah madaukakin sarki, wa mala'ikatahu, da mala'ikunsa, yusalluna, suna yin salati, ala saffil awwali, a sahun farko. Faqad akhraj al-Bukhari, domin Imam al-Bukhari ya fitar, fi sahihihi, a sahihinsa, an al-Bara'i bin Azib, daga Bara'u dan Azib, anna nabiyallahi qala, annabin Allah ya ce, inna Allaha, haqiqa Allah, wa mala'ikatahu, da mala'ikunsa, yusalluna, suna yin salati, ala saffil mutaqaddimi, ga sahun farko. Wannan ba shine salatin a ce Allah, salatin Allah shine ma'ana Allah zai ma rahama. Salatin mala'iku, hasbunallah wa ni'mal wakil. Salatin mala'iku su rinka nema ma Allah ya ma gafara din, Allah ya ma rahama din. Ana ganewa? Shine ma'ana. To don haka wannan ita ce khairiyya din. Kuma wali annar rijala, malamai suka ce saboda su mazaje ihtassu bi kamalil awsafi, an keɓance su da cikakkun siffofi, wadda anil imami, da haddace wasu abubuwa da za su ringa kiyayewa daga wajen limami, wal igtida'i bihi, da koyi da shi, wata baligi anhu, da kuma isar da abin da suka gani daga wajensa. Dan yanzu inda suka zauna a sahun farko, duk su suke rawaito mana siffar sallar Annabi, duk abin da Annabi, duk motsin sa. Amma da yake sahun ƙarshe zai ga yadda Annabi yake sallah. Ana ganewa? Sannan wali ma fihi min al-bu'd min saffin nisa'i, saboda kuma sahun farko yana ainihin wato nisa da sahun mata. Wa qala Ibn al-Maliki, Ibn al-Maliki ya ce al-murad bil khairi, abin da ake nufi da alkhairi a nan, kasaratu thawabi, yawan lada shi ake nufi. Wa sharruha, mafi sharrin sahun mazaje, akhiruha, ƙarshenta. Ya'ani yana nufin anna aqalla sufufin rijali, mafi ƙarancin sahun mazaje, thawaban, a wajen lada, ahiruha, na ƙarshe. Wanda ya fi ƙanƙantar lada shine sahun maza na ƙarshe. Saboda mai shi kuma lubudihi anil imami, yayi nisa da liman, ya bar falala ta ƙarshe da aka ce wanda yake sahun farko mala'iku su ne masalati, Allah ya ne masalati, mala'iku su ne masalati. To ina alkhairi? Kaga ba zai samu wannan ba. Wal qurbihi, kuma saboda ya fi kusa da sahun mata. Wa khairu sufufin nisa'i, mafi alherin sahun mata, akhiruha, na ƙarshe. Shi kuma saboda me? Libu'udihinna min mukhalatatir rijali, kaji ba, saboda nisan su da cuɗanya da maza, wa ru'yatuhum, da nisan su da ganin maza, wa ta'alluqul qalbi bihim, da kuma ɗamfaruwar zuciya da su mazan, inda ru'yati harakatihim, yanda suke ganin motsin su. Da ko yanzu idan ɗa namiji yana kallon motsin mace tana sallah, yana ganin motsinta, akwai shirin shaidan. Mun sha karanta ko mun karanta a cikin babin sha'awa ko zuciya ya ga ta dan fara. To ita ma haka, kaga suna in za a yi ruku suna ganin yadda maza suke motsi da shauransu. Wannan shine sharrin da ake buƙata, ake nufi. Wasu ma'i kalahimim, da zanjan san su, dan za su sun ce Allahu akbar, Allahu akbar, wa nahu zalika, da makamancin wannan. Wa sharruha, mafi sharrin sahun mata, Annabi ya ce awwaluha, na farko, likaunihi mazannatul mukhalada, kaji ba, saboda kasancewarsa akwai me, akwai zaton za su yi haɗuwa da maza. Ana iya sallamewa, su ne farkon mazan da za su fara gani, su ne farkon mazan watakila da za su fito su fara cakudi da maza, su fara cakudi da mata. Wa ta'alluqul qalbi bihinna, da kuma ɗamfaruwar zuciya su ma da me, an gane, da mazan ko su ma mazan da matan. Almutasabbibu, me yake sabbaba hakan? Arru'yatihinna, ganin matan da aka yi, wasu ma'i kalamihinna, da jin zancen su, sai yasa ya zama babu wani alkhairi. Qal jami'u Aljami'u afallahu anhu ya ce tafriqun Nawawi, Imam Nawawi ya ɗan bambance mana nan fi sufufin nisa'i, a sahun mata, baina salatihinna, a tsakanin sallar da suke yi, ma'ar rijali, tare da maza, wa salatuhunna wahdahunna, da sallar su su kadai. Sai ya ce mahallu nazarin. Imam Nawawi ya bambance, ya ce idan mata ne su isu za su yi sallah, sai ya ce su ma sahun farko ya fi alhairi, sahun ƙarshe shine mafi sharri. Idan ba su isu ne za su yi sallar ba, sai idan tare da maza ne. Shine wannan hadisi yake ɗabbaƙo a kai. Dan Allah kuna ganewa? Shine nan babban malami Muhammadu Lisubi ya ce a fihi nazaru, ni ina ganin akwai nazari, domin fa inna zahiran nassi, zahirin nassin nan ya ummu nau'aini, ya ainihin wato game mana nau'in nan guda biyu, ka'idar can dai da muka faɗa a jiya, ina fata ko a wancan karo an gane ko. Wannan hadisi a zahiri da sai ya ce idan su kaɗai ne matan, ko ba haka ba ne ko, to farkon sahunsu shi ya fi alkhairi, an gane, ƙarshen sahunsu shi ya fi sharri. Amma a nan gaba ɗaya aka jero karatun da na maza da na mata, sai Muhammadu Isubi ya ce nassin nan yana nuna mana malam amini, amma Imamun Nawawi ya ɗan rarrabe mana. Amma a nan ko da ko na matan ne, an gane, ta zama a ƙarshe ya fi alheri kamar yadda annabi ya faɗa. Hadisin nan amini, kada mu rabe. Hadisi Abi Huraira haza, malam ya ce mana kaga hadisin nan na Abu Huraira, a haza akhrajahu Muslimun, Imamu Muslim ma ya fitar da shi. Ayyuma 17 ne suka fitar da wannan hadisi. Ga kaɗan daga cikin fikin wannan hadisi. Ma tarjama lahu al-musannafu, irin tarjamar da Imamul Musannafu ya yi ne fitar a wannan hadisi shine wa huwa bayanu fadl as-saff al-awwal, bayanin falalar sahun farko, shine falala ko shine fiqhu na farko a cikin wannan hadisi. Me muka fahimta a wannan hadisi? Ane mana bayanin falalar sahun farko ne. Fiqhu na biyu, bayanu tartibu, bayanin jeranta sufufin rijali, sahun maza, wan nisa'i, da na mata, fil fadl was thawabi, wajen falala da lada. An jera mana sahun maza na farko ya fi falala, sannan sai wanda yake bin sa, sai wanda yake bin sa, na ƙarshe shine wanda ya fi kowanne sharri. Haka su ma na mata an jera mana dangane da falalarsu, an gane, su kuma an ce mana na ƙarshe ya fi falala, na farko ba shi da falala. Da Allah ana ganewa? To shine abin da fiqhun shine abin da hadisin yake so ya ƙara nusatar da mu akai. Wa minha, daga fiqhun wannan hadisi, bayanin anna khayra sufufin rijali, mafi alkhairin sahun mazaje, awwaluha, annabi ya nuna mana shine farkon sa, wa sharruha, mafi sharrinta, akhiruha. Wa amma nisa'u, amma mata fa bil akasa, akasi ne, su kuma ƙarshen shine alkhairi, farkon shi yafi sharri, kamar yadda hadisin ya nuna mana. Wa minha, hadisin yana nuna mana bayanin shiddati inayati shar'i, bayanin tsananin kulawar shari'a bil hathi, wajen zaburar da al'umman musulmai, alal ibtiadi amma khallil iftitani. Lallai tana ainihin zaburar da mu akan mu nisanci gurin duk da yake san za mu fitinu. Duk inda dan adam ya san zai fitinu a wajen, to ya nisanci wajen. Shine abin da hadisin yake so ya ƙara fita mana da fiqhu. Ko ma me, ba sai a nan ba, duk gurin da ka san mutum zai fitinu, to ya nisanci wajen. Domin fa kada amara, gashi shari'a ta yi mana umarni bi budin nisa'i, ko a nisantar da mata anin rijalin, daga maza, liyalla ya qa'a mahdhurun, dan kada wani abun haramun ya afku, shar'iyyun, na shari'a. Wa minha, daga fiqhun hadisin nan akwai bayanu fadlur rijali ala nisa'i, akwai bayanin falalan maza akan mata. Mata sun ba maza daraja da ɗaukaka, domin me? Ya taqaddamuna alaihinna, sun gabace su. An gabatar da maza fi me? Fil mawadinil muhimma, a wasu wurare muhimmai maza aka gabatar. Wannan gabatar da mazan yana nuna lalle maza sun fi mata daraja da ɗaukaka. Ina misali? Kasfufi salati, kamar sahun sallah an fara gabata. Yanzu baka ji an ce mata su zo gaba ba, ko ba haka ba ne? Maza ka ji an ce, kuma ga irin bayanin da aka faɗa na maza, ga irin falalar da suke samu, ga irin salati na Allah da mala'iku da yake wa mazan. Sannan wasu fufil qitali, da an ainihin a sahun yaƙi ma, malam ka taɓa jin an ce a gabatar da mata a yaƙi ba, a jera mata an za a yi yaƙi. A nan ma sai aka fara gabatar da maza An gane, a yaƙi. Kai hasali ma mata suna baya, an gane, za su rinka kula da marasa lafiya ne, za su rinka mana abinci ne. Wa gairu zalika, kai da wani wannan ma, mimma faddala Allah ta'ala bihi rijala, kai daga cikin abubuwan da Allah dai ya fifita maza alan nisa'i akan mata, faja'alahum, Allah ya sanya maza mutahammilina anhunna, su ne masu ɗauke musu min aba'id dini, nauye nauye na addini, wa asqalil ma'isha, da nauye nauye na rayuwa. Shine dalilin da yasa Allah ya fifita maza ya akan mata. Duk wani nauye nauye na addini maza ne suka ɗauke wa maza, suka ɗauke wa mata. Kamar yaƙin nan wani nauyi ne na addini muhimmi, kamar sallar jami'in nan nauyi ne na musamman, ina fata huɗu ba sallar juma'a nauyi ne na musamman, duk maza ne suke yi. Wannan yana daga cikin falalar da darajar da Allah ya fifita maza akan mata. Sannan da kuma nauye-nauyen rayuwa, namiji ne zai je ya nemo mala, wata tana kwance mala, an gane, ita ya dai ta yi kawai. Wannan yana nuna yana daga cikin dalilan da Allah yake cewa ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i, wallahu ta'ala a'lamu. Qala Imam Tirmidhi ya faɗa, wa fil babi, a wannan babi, an Jabirin, akwai sabbai guda bakwai da suka rawaito wannan hadisi. Akwai Jabir ya rawaito wannan hadisi, ruwayarsa sahihi ya ce, amma ligairihi. Wa Ibn Abbasin, Ibn Abbasin ya rawaito irin wannan hadisi, sai dai ruwayarsa da'ifi ya ce. Wa Abi Sa'idin, Abi Sa'idin ma ya rawaito wannan hadisin, al-Khudri yake nufi, sai dai ruwayarsa shi ma da'ifi ya ce. Wa Ubayyin, Ubayy ma ya rawaito wannan hadisin, ruwayarsa mun yi ta a baya, sahihi ya ce. Wa Aisha, sai da Aisha ta rawaito irin wannan hadisin, ruwayar ta muttafaqun alaihi, Imam al-Bukhari da Imam Muslim sun haɗu wajen rawaito ta. Wal Irbad bin Sariyata, da Irbad dan Sariya, sai dai ruwayarsa da'ifi ya ce. Wa Anasin, da Anas, ruwayarsa ainihin wato sahihi ya ce. To shine dai ga sunan dai kamar yadda al'adar su take ta jero su. Qala al-jami'u afallah, jami'u afallah ya ce akwai wanda bai ambata ba, shine hadisin Ibn Umar. Shi ma hadisin Ibn Umar in ka hada da wannan ya zama nawa? Ya zama takwas kenan. Shine yake cewa an Ibn Umar anin nabi qala inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala allazina yasiluna as-sufufa. An gane cewa Allah yana yin salati da mala'ikunsa, da Allah da mala'ikunsa suna yin salati ga wanda suke sadar da sahu, sahun farko ake nufi, suke shiga cikin sahun farko suke sadar da shi. To duk dai wannan yana daga cikin hadisai ne da suke nuna mana zaburarwa. Sannan akwai waɗansu ma guda biyu da bai ambata ba, shine akwai hadisin Abdurrahman bin Aufin, shi ma inna Allaha qala rasulullahi inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala saffil awwali. Abdurrahman dan Aufin yana daga cikin wanda Imam Tirmidhi bai ambata ba, shi ma ruwayarsa sahihiya ce ko kuma ce hasanin ce. Inna Allaha wa mala'ikatahu, annabi ya ce Allah da mala'ikunsa suna yin salati ala saffil awwali, a bisa sahun farko. Wan Nu'man bin Bashirin, da Nu'man dan Bashirin, in ka hada nawa kenan? Can ga takwas, ga guda biyu nan, nawa kenan? Mutum 10 kenan. To suna ga cikin wanda suka rawaito. Shi ma ruwayar Nu'man bin Bashir ya ce na ji annabi ya kula yana cewa inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala saffil awwali aw ala sufufil awwali. Allah da mala'ikunsa suna yin salati a bisa sahun farko. Ai ma'ana na farko, daga na farko sai a ce sai mai bin sa, sai wanda na farko farko dai. Za a ga yanzu duk alherin da za a bayar sai a ce wanda ya na ɗaya, sai wanda ya na biyu, sai wanda ya na uku. Wani sa'in ma ko na uku ba ba. An gane, annabi ake tsayawa. Hadisin nan me suke nuna mana ya bayin Allah? Mu lazamci kula da sallar jami'i. Sallah din kuma mu lazamci zuwa da wuri-wuri, ya zama sahun farko muna nan don mu samu wannan alkhairatun. Allah ka datar da mu. Qala Abu Isa, Abu Isa ce hadisi Abi Huraira ɗin nan, hadisin nan na Abi Huraira hadisin hasanun sahihun. To ai mun ji wanda suka rawaito shi ma. An gane, kuma ga waɗanda an sami ittifaqi ma, Imam Bukhari ma, Imam Muslim ma duk ya fitar da wannan hadisi, sun fitar da irin wannan lafazi, saboda haka hadisi ne sahihi. Wa qad ruwiya, an rawaito anin nabiyin, daga annabi, annahu kana yastaghfiru lis-saff al-awwal.
Annabi yana nema wa sahun farko gafara thalathan, su uku. Wal thani, yana nema wa sahu na biyu gafara marratan, so ɗaya. Sai dai wannan za'ifi ne. Wannan ruwaya jingina ta ga annabi, kaje Imamu Tirmidhi ma ya ce wa kadar ruwaya ba, wannan bai inganta ba. Cewa wata ruwaya ce da Imamu Tirmidhi yake ƙara kawo ta dai, amma a nan malam ya ce mana ma bai ta inganta ba, cewa sahun farko annabi in ya gama sallah yakan ce Allah ya gafarta muku, Allah ya gafarta muku, Allah ya gafarta muku sau uku, ya nema musu gafara wajen Allah sau uku. To ai wannan ma falala ce, ai ka iya zuwa kwa da wuri. Na biyu kuma ya nema musu gafara sau ɗaya, aka nema wannan sau uku, aka nema wannan sau ɗaya, ana nuna ma maka fifikon sahun farko kuwa. Wa qad ruwiya, an rawaito, an annabi annahu kana yastaghfiru lis-saff al-awwal thalathan wal thani marra. Mana ya ce ruwayar bata inganta ba. Wa qala an-nabiy, hadisi nabi kenan a cikin wannan babi ko, annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, ai da isnadin da ya gabata ne, law annan nasa, da mutane, ya'lamuna, sun san, ma fin nida'i, abin da yake cikin kiran sallah, wasaffi awwali, da sahun farko. Me yake cikin su? Akwai ruwaya da ta bayyana mana, kuma ita ma ta inganta, min alkhairi wal barakati, shine abin da ba ambata ba wannan ruwayar. Da mutane sun san abin da yake cikin kiran sallah da kuma sahun farko, min alkhairi, na alkhairi, wal barakatin, da albarka, summa lam yajidu, sannan ba su samu sahun farkon nan ba, illa an yastahimu alaihi, sai an yi ƙuri'a, sai an yi ƙuri'a. Saboda me? Sun zo gaba ɗaya a lokaci guda, a lokaci guda duk kun zo kun shigo masallaci, kuma sahun ana ganin ya cika, an shiga za a yi rububin shiga, a ce a ni ma ai na riga ka, ni ma na riga ka, a zama za a yi rigima. To lasta hamu din sai su yi ƙuri'a din, in ji annabi sallallahu alaihi wasallama. Da Allah ina haga mana ƙuri'a yanzu mana rigima. To hakan sai da ya tabbata a zamanin sai na Umaru. A zamanin sai na Umaru sabai da sauka da wannan hadisin. An je wani yaƙi aka rinka rigima din, sai na Umaru ya ce a ƙuri'a din. An gane, an zo wani yaƙi za a yi kiran sallah, aka rinka rigima tsakanin masu kiran sallah guda uku. Annabi ya ce, sai na Umar ya ce a yi ƙuri'a, aka tabbatar da ɗaya. Amma yanzu ka taɓa ji? Wanda ba mu damu da alkhairin ba, mu alherin da muke gani na zahiri na yanzu da na zahiri ne da haga na rigima, yadda ake fafutuka a siyasa ko ake fafutuka a kasuwa da shauransu. An gane? Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Haddasana bi zalika Ishaq bin Musa, ga isnadin nan, summa atamma isnaduhu. Anan sai Imamu Tirmidhi ya cika isnadin, sai ya ce haddasana bi zalika Ishaq bin Musa al-Ansari. Ishaq bin Musa al-Ansari ne ya ba mu wannan labarin. Qala ya ce haddasana Ma'nun, Ma'nu ne ya ba mu wannan labarin. Qala ya ce haddasana Malikun, Maliku ne ya ba mu labarin nan, an Sumayyin, ana Abi Salihin, ana Abi Hurairata, anin nabi, daga annabi, mislahu, irin hadisin nan da ya gabata dai. Ma'ana yanzu wato wannan hadisi yanzu da ya ce ma wa qala nabiyyu, ya kawo ma shi da isnadin baya, isnadin da muka karanto ɗin nan a baya na falalan me, na falalan sahu ko. Yanzu kuma sai ya ƙara kawo ma wani isnadin, ya ce haddasana bi zalika, suka ce wannan isnadin kuma ya fi na baya inganci ma. Domin me? An gane a can akwai wasuɗa biyu tsakanin ainihin Maliku, an gane, da nan haddasana Manun ƙala haddasana Malikun an Sumayyin. A can a wasuɗa biyu ne, mutane biyu ne kafin Maliku, amma a nan suka ce mutum ɗaya ne kafin Maliku. Saboda haka wannan ma ya fi wacce ruwayar inganci. Ina fata an gane, kamar yadda malamai suka faɗa, kamar yadda nan malam ya faɗa. Anin nabiyin, daga annabi, mislahu. An Abi Hurairah, daga Abi Hurairah, anin nabi annahu qala, annabi ya ce ka law annan nasa ya'lamuna. A ruwayar Muslimu, lafazin Muslim cewa yi law ya'lamun nasu, da mutane sun san. Aka ce aka yi amfani da fi'ili mudari'i ne dan a ƙara zaburar da mu, ba ya amfani da cewa law aliman nasu. Law ya'lamun nasu ya fi a ce law aliman nasu. An gane da kyau ko? Law annan nasa ya'lamuna, law annan nasa alimu. Don Allah kuna ganewa? Saboda a ƙara zaburar da mu abin yau da gobe, ci gaba yufidu istimrara lailma. Da sun san mafin nida'i, abin da yake kiran sallah, wasafil awwal, Da ainihin sahun farko. A wata ruwaya an samu ƙari, shine min alkhairi wal barakati, na alkhairi da albarka. Yace summa lam yajidu, sannan ba su samu wannan kiran sallar ba, ko ba su samu wannan sahun ba. Yace lastahamu alaihi, ya ce wallahi da sun yi ƙuri'a a kansa, da sun yi ƙuri'a a kansa, laqatara'u, da sun yi ƙuri'a, an gane da kyau ko, a kansa. Saboda me? Saboda irin falalar da yake ciki. A wata ruwaya Imamu Buhari da Imamu Muslim sun yi ƙari, law ya'lamuna ma fi tahjiri, da sun san abin da yake cikin sammako, gaggawa, ai garaje a je sallah da wuri. Law ya'lamuna ma fi tahjiri lastabaqu ilaihi, da sun rinka garaje, da sun rinka garaje zuwa gare shi. Walau ya'lamuna, da sun san ma fil atamati was-subhi, irin alhairin da yake cikin zuwa sallar isha'i a jami'i, irin alhairin da yake cikin sallar asubahi a cikin jami'i, la'atauhuma, da sun rinka zuwa musu, walau habawan, ko da da jan ciki ne, ko da jan ciki ne. Yace wa haddathana Qutayba an Malikin nahwahu, imma Qutayba ma ya rawaito mana an Malikin nahwahu, wala yujadu, sai dai a wasu daga cikin nusuhar ta Tirmidhi babu wannan ƙarin cewa wa haddathana Qutayba an Malikin nahwahu, fa in sahhat nusuha fa yakuna hadha ala min al-isnad as-sabiqi. Yace idan wannan nusuha ma akwai nusuhar da babu wa haddathana Qutaybatu an Malikin, ya ce idan an samu a nusuhar, ya ce idan an samu nusuhar nan ta tabbata daga wajen Imamu Tirmidhi, to wannan nusuha kuma ta fi kowace inganci, domin wasu ce babu wani wasu tsakaninsa da Imamu Malik cewa wa haddasana Qutayba an Malikin, ya tafi kuma ƙarfi. Imamu Tirmidhi daga ainihin Qutayba kenan sai Maluku, sabanin waccan da aka samu wasu da biyu, an gane, wasu da uku sai Maluku, ko aka samu wasu da ainihin biyu zuwa uku sai Maluku. Nan ko cewa yi haddasana Qutayba an Malikin, shi Imamu Tirmidhi din. Na fata an gane, wannan kuma ta fi kowace ƙarfi idan ta inganta, in ji malam. Malam ya ce hadisi Abi Huraira, hadisin nan na Abi Huraira muttafaqun alaihi, Imam Bukhari da Imam Muslim sun hada rawaito shi. Ga kaɗan daga fiqhun, shine bayanu ma ja fi fadl as-saff al-awwal. Wannan da hadisi yana mana bayanin abin da ya zo wajen falalar sahun farko ne. Wa minha, daga fiqhun wannan hadisi, bayanu fadilatul azani, yana mana bayanin falalar da ya kiran sallah. Mun yi wannan babun sa duk a baya, in ji malam. Wa minha, daga cikin fiqhun wannan hadisin, bayanu fadilatul qurbi, ane mana bayanin falalar kusanci da liman. Malam, kusantuwa a ce ka fi kusa da liman, wannan yana da falala sosai kuwa. Saboda me? Listima'il qur'ani idza jahara, saboda jin qur'ani yayin da yake bayyanawa sai ka fi ji fiye da wanda yake nesa, fiye da wanda yake sahun ƙarshe. Wata amini, da yin amin inda faragihi, yayin da ya gama karatun Fatiha. Wata kabiri, falalar sai kafi yin kabbara aqiba, a gurbin kabbarar ainihin wato liman, sabanin na nesa sai an yi wani kabbarar wataƙila sai wani ya daga sauti sannan zai ji. Kai ko liman yana Allahu akbar zaka ce Allahu akbar. An gane, wannan yana da bukatuwa kenan. Kuma wani sa'in liman in zai halifantar da wani mutum, malam, ba zai jawo na nesa ba, kai zai jawo. Wannan yana daga cikin falalar kusantuwa zuwa liman. Wannan hadisi na Abi Huraira a yimma guda 13 ne suka fitar da shi. Allah madaukakin sarki ya datar da mu, Allah ya jibanci lamarin mu. Ina ganin ma iya tsayawa a nan. Allah ya sa masa albarka abin da makaranta. Sai mu tashi babu ma ja fi iqamatu safi idan Allah madaukakin sarki ya kaddara mana goban. Allah ya sa mana albarka cikin abin da makaranta. Min jawami du'a'in nabi, haka ne ko? Shi man Allah da mun kusa hadawa ko? Min jawami'i du'a'in nabi na 44 za mu tashi ko? Eh, na 44 ne ko? Ana Abdullahi bin Umar, an karbo daga Abdullahi dan Umar radiyallahu anhuma kala ya ce kana min du'a'i rasulillah, yana daga addu'o'in annabi, Allahumma inni a'udhu bika min zawali ni'matika wa tahawuli afiyatika wa fujaati niqmatika wa jami'i sakhatika. Allah ka ji manya manyan masifu da annabi ne matsari da su mala, manya manyan bala'i mala. Dan haka suna daga cikin dunkulallun addu'o'i. Annabi yana cewa Allahumma inni a'udhu bika, Allah ina neman tsari a wajenka, min zawali ni'matika, da gushewar ni'imar da kai mun. Ai bala'i ce mala, Kana cikin ni'ima, Allah ya ƙwace ta. Ina neman tsari a wajenka, kar ka gusar da neman da kai mun. Shine fa wa tahawul afiyatika, ina neman tsari a wajenka daga canzawar afiya. Ina cikin lafiya, ina cikin kwanciyar hankali, ina cikin kuɓuta daga masifu da bala'i, muna cikin zama kalau, ka canza mun wannan ainihin kwanciyar hankalin, wannan lafiyar, wannan kuɓuta daga masifu, daga bala'in. Allah, na neman tsari gare ka daga canzawar afiya, in koma kenan masifu, bala'ai, an gane ko, cututtuka barkatai. Kamar yanayin nan mala da muka samu tahawula afiya wa zawalin ni'ima. Wallahi alazim, duk mutumin da yake ƙasar Najeriya, an gane ko, da ƙasar Kano, muna cikin nemomi da ada malam masu yawan gaske, an gane ko, amma yanzu mun samu gushewar su, wataƙila kuma zunubanmu ne. In haka Allah yake cewa, an gane, fa bima kasabat aydikum wa yafu an kasirin. Duk sanda kuka irin waɗannan abin da kuka aikata ne na zunubanku, tare da cewa mafi yana afuwa akan mafi yawan zunubanmu. Ba dan yana afuwa akan mafi yawan zunubanmu ma, ma taraka ala zahriha min dabba, da yanzu ba mutum ɗaya a doron ƙasa. Yana yawan kau da fuska, an gane. To Allah ka yi mana. Wa fujati niqmatika, Allah ina neman tsari gare ka daga afkawar masifu, bala'ai, aqubarka a gare ni bagatatan. Shine fuja'a, fuja'a, afkuwar bala'i bagatatan. Yanzu billahi, Allah na neman tsari gare ka daga afkuwar bala'i a gare ni, an gane, bagatatan, rana guda. Kakan dan ji so musu mun sama bala'in, ko ba haka ba ne ko rashin lafiyar akan dan ji so musu munta, amma a ce rana guda mala, a ce mutum ya baɗi ya gajan ce kuma ta tafi lahiran ma, shi kenan, an gane. To Allah madaukakin sarki, muna neman tsari a wajenka daga ainihin afkuwar bala'i baga ta tamba shiri. Ina fata an gane. Allah ya fiye wa kafirai ina ya ga an aiko musu da irin wannan bala'in, kaga girgizar ƙasa, kaga wata iska matsananciya tana tattumbukar da garin, kaga wata irin walƙiya, irin waɗannan kafirai zalla mafi yawa Allah yana aiko musu. Allah ya tsare mu. Waje mi sahaɗika kai malan kaji dama ka addu'a annabi take, bayan yayi takhasisi wani sa'in yanayin umumi, to nan kuma yayi umumi ne. Ya Allah, ya Ubangiji, ina neman tsari a wajenka daga dukkan abin da zai jawo kai fushi da ni. Jami'i, duk wani abu da zai jawo kai fushi da ni, Allah ina neman tsari a wajenka shi. Waje mi'i sahaika, ka gane haka da tana da muhimmanci jama'a, kula zamce ta, mu lazamce ta. Wa min jawami du'a'in nabiyyi ana Aisha, ta daga sayyida Aisha. A'a, gaba ne ko? A sai a buɗo na 20 ko na 45 ne ko? Wa min jawami du'a'in nabiyyi an Sa'ad bin Abi Waqqas, an karbo daga Sa'ad dan Abi Waqqas radiyallahu anhu qala, ya ce kana nabiyyu, annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yu'allimuna ha'ula'il kalimati. Kuji fa, annabi yana koya mana waɗannan kalmomin. Mun ji Sa'ad dan Abi Waqqas, mu ma ya koya mana. Duk addu'ar da annabi ya koya sabon annabi, ummatul ijaba ta shiga ciki. Duk wanda yake mumini, mumini wanda yake musulmi, shi ma ya shiga ciki. Annabi yana koya mana waɗannan kalmomi kama tu'allimul kitabata, kamar yadda ake koyar da rubutu fa, kamar yadda ka san abu ne yake to kaɗan kaɗan kenan, a hankula a hankula, kaɗan kaɗan, haka annabi ke koya mana wannan addu'ar. Malam, muhimmancin ta ake so a gaya maka. Duk abin da annabi ya koya ma tana da muhimmanci. Allahumma inni a'udhu bika min al-bukhli wa a'udhu bika min al-jubni wa a'udhu bika min an uradda, min an nuradda, ko min an uradda, akwai lafazin min an nuradda, mu da yawa, min an uradda, ni kadai, min an nuradda ila arzalil umri, wa a'udhu bika min fitnatid dunya wa azabil qabri. Ga nan ya ce ma Sahihul Bukhari, a cikin kitabud da'awati zaka samu wannan addu'a cikin Sahihul Bukhari. Annabi na ce Allahumma inni a'udhu bika, Allah ina neman tsari a wajenka, min al-bukhlin, daga ruwa. Jama'a, mummunan ɗabi'a ce. Duk mumini, an gane, an ce bai da wannan ɗabi'ar. Duk wanda ka gan shi da ruwa ba mumini ba ne. Allah ka tsare mu da ita. Wa a'udhu bika, Allah ina ne yasa ga annabi na yawan neman tsari da ita. Muka lura akwai hadisi da dama za ku ta yawan ji yana yawan neman tsari min al-bukhli, daga rowa. Allah ya tsare mu. Wa a'udhu bika, Allah ina neman tsari a wajenka, min al-jubni, daga tsoro. Tsoro ake nufi na rashin faɗin gaskiya ko kuma na aiwatar da gaskiya.
An gane, na rashin biyayya ga Allah, ka ƙi biyayya ga Allah. Duk kafirai, duk fasikai ba sa shayi su iskancin su, amma kai kar ka nuna tsoro kana ɗari. Wannan mummunar ɗabi'a ce, ba a so. An gane, duk mutumin da zuciyarsa zama mai rauni, wai ba zai iya bayyanar da addininsa ba. Ina fata an gane. Yayin kuma da kafirai sukan iya bayyanarwa, fasikai sukan iya bayyanar da fasikancin su, wannan akwai matsala, rauni ne na imani. Shine irin jubunin da ake nufi. Tsoro a wajen fita yaƙi shine irin jubunin da ake nufi, ba tsoro irin na ɗabi'a ba. Irin wannan za a ce wannan yana da tsoro ne a wannan na ɗabi'a ne. An gane ko? Allah ya tsare. Wa a'udhu bika, muna neman tsari a wajenka, min an uradda, da lafazinka kenan, tunda daman ainihin in ka lura duk da lafazin shi annabin ne. Inni a'udhu bika, inni ko ba Allahumma inna ba, inna, an gane? Allahumma inni a'udhu bika, Allah ina neman tsari a gare ka, min an uradda ila arzalil umri, Allah kakka mai da ni in zama tsoho tukukub tukukub. Wasu mummunan tsufa, Allah ya tsare mu da shi. Arzalil umri kenan, irin wannan tsufan za ga mutum a zaune yake bauli, a zaune yake kashi, sai dai a wanke mar. Allah kakka jarabe mu da shi. Ku ringa wannan addu'ar. An gane, mutum ya mutu ko in zai tsufan ma, akwai wanda zai iya shekara 100. Na ga mai shekara 100 yana kiran sallah a Daura, ni da abba na wata da muka taba zuwa. Tsoho ne sosai, sun ce ya kai 100, amma zai fito ya ringa da kiran sallah da muryarsa da komai. Irin wannan tsufan shi wannan neman tsaron da kai ne, sai Allah sa tsufan ka ya zo mai kyau. Dan Allah ana gane, amma wani sai ga duk inda aka yi 60 fa ya fara ragwargwajewa, 60, 70 fa, a ga su 80, 90 garau. An gane, wanda kuma sirrin yawan karatun Alkur'ani yana taimakawa, dan duk mutumin da yake yawan karatun Alkur'ani kwakwalwarsa ba ta lalacewa. An gane, baya rar kwakwabewa in ya tsufa. Kullum zamcewan karatun Alkur'ani, tsufa yana yin kyau. Amma ya ga mutum 60 ya gane man magana ba zai iya ganewa ba. Ina fata an gane, yana magana ta shiririta. Ita ce nan annabi yake neman tsari na irin wannan tsufa. Kaga sai mulazamta. Wa a'udhu bika, Allah ina neman tsari a wajenka, min fitnatid dunya, daga fitinar duniya. An san fitinar duniya mala, duk abin da zai raba ka da Allah shine fitinar duniya. Duk wani abu da zai raba ka da Allah yana daga cikin fitinar duniya. Wa azabil qabri, Allah ina neman tsari a wajenka daga azabar kabari. Mu ƙara ɗayan koko? A yana da nisa ko goban sai mu dora. So nake a satin nan mu hada doyin, in Allah ya ba mu rai da lafiya a satin nan sai mu hada su koko. Eh, Allah ya datar da mu, Allah ya jimanci lamarin mu, Allah ya gafarta mana, Allah ka ƙara mana lafiya, Allah ka yaye mana dukkan damuwar mu. Ubangiji Allah ka gafarta mana. Falakallahumma ya rabbana alhamdu wash shukru, falakallahumma ya rabbana alhamdu wash shukru, falakallahumma ya rabbana alhamdu wash shukru. Allahumma ij'al ma asabana kafaratan li dhunubina wa khataayana wa rif'atan lana, innaka antal ghafurur rahim. Falakallahumma ya rabbana alhamdu wash shukru, falakallahumma ya rabbana alhamdu wash shukru, falakallahumma ya rabbana alhamdu wash shukru. Allahumma ij'al ma asabana kafaratan li dhunubina wa khataayana wa rif'atan lana, innaka antal ghafurur rahim. Allahumma inna na'udhu bika min zawali ni'matika wa tahawul afiyatika wa fujaati niqmatika wa jami'i sakhatika wa jami'i sakhatika wa jami'i sakhatika. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Amin da rahmatsa.